Don haka mace ta koma ba ta ganin girman mijinta ko kaɗan. A to ana gwada mata ga wanda aka aure, kuma auren ƙarya fa ne ake cikin talabijin. Ko auren gaskiya ne? A tsakanin ku da Allah auren gaskiya ne? A gwada mata gashi ya zo ta ya zanna sai wadda ta ci. Ƙaton gida, ƙaton ya mota, kuma da za ki isko shi waje ga hili. Wataƙila to kai in kuɗi sana'a wani ya ce na rena mai sana'a. A gidan otal ma ne wataƙila, ko kuma gidan aro ne. Rigar ma da ya sa ya shigo cikin wurin sa mai ita an kai ba tashi bace, an gyara mai hullat. Ita ma wannan iska da ke gani ciki ba a ta wata bace, wannan da ke gani ba mijinta ba ne. An gyara mai huska ce, an gyara mata huskar ta, an gyara wurin zama, an gyara musu riga. In an kare ya cire wannan kayan sa tsohin kayan da ya zo da su. Dan iska ne aka ɗauko ga hanya. Sai aka ɗauko ita ma iska ga hanya. Suna an ka haɗa na an kai miki hoto. Kewa waya ke kuma kin ɗauka mata aure ce da mijinta, don haka in mijinki ya zo irin wata rashin kunyar da ki gani ita za ki mai auren ki ya wace nan take. Allah Ubangiji ka tsare mu. Allah ya ce ma manzon shi wa hazarhum, kai hattara da su, an yaftunuka, kasu bashe ka an ba'd ma anzalallahu ilayk, daga sashen abin da Allah ya sauka zuwa gare ka. Fa in tawallau, in ko sun ka juya sun ka ba da baya an al-hukmil munazzal, daga barin hukuncin da an ka saukar, wa aradu ghayrahu, sun ka nufi wani nai ga abin da Allah ya ce zan su ko ba shi suka buƙata ba. To fa'alam, ka sani, annama yuridu Allah, sani dai kawai Allah shi na nuhi ne an yusibahum, ya shahe su, ya same su, bil uqubati, da azaba, fi dunya, a duniya, bi ba'd dhunubihim, da sashe zunubansu. Wasu masu tafsiri da suka zo suka ce bi ba'd dhunubihim, da dukkanin zunubansu, ko kuma da mafi girman zunubansu. So amma wannan fasara ta malam ta yi, domin zunubansu ba a kama su da su duka a duniya. Ina fata an gane, wallahu ta'ala a'lam. A duniya ko da Allah zai ba wa uquba, sai dai shi mai uquba da sashen zunubi shi, domin azabar duniya tana da iyaka, don da an mutu, in dai duniya aka mutu azaba, ai azaba ta ƙare. Yanzu a kai mutum ga 'yan sanda suna so su liƙa mai kashi, kai ko sun aka yi gobe da su hai a rataye shi, ko da an ka zo sai an ka isko ya mutu. To azabar mi za a mai? Duk abu azaba da za a mai, shi yanzu a shiga inda ta yi wannan. Haka ne, duk bala'in duniya bai kai ga mutuwa ba. Duk bala'in da ɗan adam zai shiga duniya, wallahi tallahi bai kai ga bala'in mutuwa ba. Haka Abubakar Siddiq ya ce, almautu ahwanu ko mimma qabla, almautu ashaddu mimma qabla wa ahwanu mimma ba'd. Duk bala'in da zaka haɗuwa da shi kamin mutuwa, wallahi in mutuwa ta zo ta dame shi. In ka isko mara lahiya na wayo wayo, to ba shi ruwa ba, mutuwa zai yi. Ai in mutuwa za a yi ba wayo, ai mutuwa ta yi ƙarfin kuwa, ai sai dai a yi shi. Za a mutu ai ana kuka a ina, ai da kaji mutu na wayo ni Allah, wayo ni Allah. A akwai so ba a cimma bala'in ba. A ita mutuwa in ta zo cit za a yi, sai a ce ai ko da kamin ya mutu sai sauƙi ya samu, ya yi cit. Ai ko bala'i in Allah ya tashi saukar ma mutane, wallahi zai saukar da bala'i mai nauyi, kowa shi cit. Idza hum mublisun, hatta idza fatahna alaihim baban za azabin shadid idza hum mublisun. In muka buɗa musu ƙofa ma abuci azaba mai tsanani, wallahi za ka isko gari an yi sukutun gom cit, kawai ya zanna kuro. Musiba ta yi musiba, to ina ga mutuwa? Ai mutuwa, sannan kuma mutuwa ta yi sauƙi bisa ga duk bala'in da zai biyo bayan ta. Ita ko an ka mutu, abin da zai biyo baya to gara mutuwa da shi. Ubangiji Allah ka muna mai kyau. So don haka Allah na nuhin ya shaye su, za mu ɗauki fassarar malam, an yusibahum, da azaba fi duniya, a duniya, bi ba'd dhunubihim, da sashen zunubansu, allati atawha, wanda sun ka zo ma. Kamar yadda faɗa, wani wuri Allah in shi na nuhin ba'd yana nuhin duka, wani wuri kuma yana nuhin ba'd yana nuhin mahi girma. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, wannan manzannin mun hihita babban su shine ba'dahum, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun hihita babban su akan saura. A Allati atahaw da sun ka zo musu zunuban. Wa min ha, daga cikin zunuban, at-tawalli, juyawa baya a hukuncin Allah. Wa yujazihim ala jami'iha fil ukhra, kuma Allah zai saka musu akan dukkanin sauran zunuban a lahira. Wa inna kathiran minan nas, lalle mahi yawan mutane, la fasiqun, wallahi fasiqai ne. Mu je gaba.
أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Allah ya ce afa hukmal jahiliyyati yabghun, ga hukuncin Allah, to amma wai ba jahil hukuncin jahiliya shi suke nema. Biliya wa qura bitta, afa hukmal jahiliyyati tabghun, yanzu ku hukuncin jahiliya kuke nema. Ay yatlabun, shi suke nema, minal mudahana, na sassabci, a karkato. Ina fata an gane, muda a sassabto, wal mail, da karkatowa. Idza tawallau, idan sun ka juya. Wannan istifhamu inkariyun, tambaya ce ta musu. Wannan ba shi ya kamata su nema ba. Kada a ɗauki an ce hukuncin jahiliya, hukuncin can wanda an ka yi kamin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To na ma hukunci ai ya ɓace. A hukuncin ƙasar Turai, hukuncin hauka, a ajali tahin Allah, a bi hukuncin son zuciya, ai shine hukuncin jahiliya. Ai duk sanda ɗan adam ya san shi zai tsara ma kai ne doka, to yana ganin wannan iyakar bami da wawa ke ne. Saboda dokar ɗan adam ya aka jarabta ta yau, ta yi wata ɗai, ta yi wata biyu, ta shekara ɗaya, ta shekara biyu, ɗan adam zai buƙaci kai a yi mata gyara. Haka ne ko ba haka ba ne? In ba ku sani ba, hukuma ku karanci ko ɗaya tarihin constitution a Najeriya. Tun kamin independence akwai constitution. Su Macpherson, suwa suwa, an zo Turawa ma sun yi ta yin constitutions na Najeriya ba ɗaya ba biyu kamin ma a samu independence. Bayan samun yancin kai an yi ta constitution review, constitution review, har yau daga kira aka yi gyara a constitution, saboda kullum an ka zo ran aiwatarwa sai an gano kai nan ba daidai ake ba. Ina fata an gane. Duk inda an ka zo constitution sai an gano gaskiya na an yi kuskure, wanga abin da an ka yi hukunci ne wallahi na hauka, ba daidai yake ba, nan ma ba daidai yake ba, kai nan ma akwai kuskure. Sai ka isko in ma an zo an yi gyare-gyaren wa'annan kurakuran, an fara tahiya shekara guda an ba a da an te kotu, sai an gano kai wanga doka akwai hauka cikinta. Wanga ai shi aka ce ma hukuncin jahiliya. Kullum akwai constitutional amendments, ga suna ana ta yin gyaran constitutions. Shine sai Allah ya ce shin wai yanzu hukuncin jahiliya suke nema? Wa man ahsanu min Allah hukman, wane ne yake Allah kyawun hukunci? Ai la ahad, babu wani ahsanu min Allah hukman, ahsanu hukman, wanda yake kyawun hukunci min Allah, daga Allah. Da qaumin yuqinun, ai inda qaumin, wurin mutane, yuqinun, wa'anda suke da sakankancewa imani na ƙwarai. Khassu bizikri, an keɓanci masu yaƙini da ambato, an kace li qaumin yuqinun bi annahum alladhina yatadabbaruna, domin su ne wa'anda su a kwantar da hankali su yi cinkaya zuwa ga sirrin da ke akwai a hukuncin Allah, kuma su gano shi ne hukuncin da bai buƙatar canji har abada. Ku diba Alƙur'ani, shekara 1400 da 'yan kai, amma har yanzu mutum ƙarya yake ce wallahi ya ga wurin gyara. Wallahi babu shi. Wallahi babu wata doka a duniya wadda wani zai kawo wadda ba ta Allah ba ta shekara 1000 ana dan adam bai je da shegiya ba. Kai sadda ma an kawo ke mai na ko gani yayi, to mi za a yi da ita? An ma gama yayinta. Ku je ku bincike, ku dibi ko bincike na kimiyya, sciences, da an yi shekaru ana aiki da shi a gano wannan ƙarya ma ya kai. Bayan an yi littafai, an karantar da mutane, an karantar ɗalibai, abin da an kawo musu shi sun ka rubuta sun ka ci jaraba. Daga baya sai a gano kai wannan abun ashe ma ƙarya ma ce, ko da bincika bai gano daidai ba. Amma Alƙur'ani duk abin da ya faɗi wallahi ƙarya haka ka ce nan na gano ashe ba haka yake, wallahi baka isa ba. Duk kimiyyar da a cikin Alƙur'ani wallahi gaskiya ce, don wanda ya halitta shi ya faɗe ta. Shi ko wanga wanda ya zo bincike ne, ɗan abin da ya cinka ya gani da shi za a ba shi digiri na farko, ɗan da shi na biyu har na uku. Ka isko professor a cikin jami'a shi na ƙwambo, professor bai ma ce maka, amma sai ka bincika wai mi ya ƙware gare duk cikin boko. Kun san kambolan kihin gada aka ɗan yankewa a yat? Kun san kambolan kihi ko ba ku san gil? Ana ce mishi gil da turanci, gills ko? Eh, wanga wanda ba a ci ne fa.
To wai nan ya kware, wai binciken gills yayi, wai zan farfesa ne na gills. To kaga bai san idon kihi ba, bai san bakin kihi ba, bai san hanjin kihi ba, bai san bindin kihi ba, bai san ba abun da ya sani, wai gills ɗaya ya sani, wai farfesa ne, wai in ka gana ta haka mai ta sama gane ka in ya ta ƙasa kamar ta hude, wai su at wai masana, wai ladat, wai ladat, wai masana ne. Dan tambada kawai alaji, wai shi ilimi ba abun da ya sani, ba abun da ya sani wallahi. Allah ya ji kai a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, yace babu bambanci tsakanin ilimin da bai wuce duniya ba da jahilci. An gane magana malam ko in ƙara faɗi? Duk ilimin da iyakacin shi duniya ɗaya yake, yace wallahi bai da bambanci da jahilci. In kana so ka gane kai injiniya ne na gada, civil engineer, ka yi gini, kanan ka kware da sauran ayyuka na gine-gine. In ka te lahira, in a jahannama ana buƙatar ka wurin hawan sirati? A do Allah jama'a dai siratin da Allah ya gita saman jahannama akwai buƙatar ka? Gine-ginen da a cikin wuta tsaba buƙatar nata akwai buƙatar ka? Gidan aljanna na da buƙatar injiniya. To kai injiniya ne, abin da ko ce kai me aka ce mashi, masanin kiwon kaji ne. Tsuntsayen aljanna suna buƙatar abin gangamin sunan su vaccines? A don Allah, tsuntsun aljanna buƙatar vaccine? Sun sa aljanna ba su buƙatar ka. Gidajen aljanna ba su buƙata. In kai likita ne, iya maganin duniya wallahi. Lahira ba a rashin lahiya, ɗan wuta ba magana wani ke ba kai. Ɗan aljanna bai ciwo. A aljanna ba a rashin lahiya. Wa ka duk wanda ya yi wani ilimi, in dai bai san Allah, bai san ma'aikin Allah ba, iyakacin shi na duniya, shi ne jahili, ba su bambanci ilimi da ilimi. Wallahi ana magana masu ilimi kai sa kai shi. Shi an gane karatun ga ba wani bambanci. Ba wata caji ba, in ka je wurin gogo za ka zo da shi ta ce. Ba tsira ba kai ba. Duk shi ne ta ce. A ce maka wani ya ce, wani ya ce, wani ka san ana samu maka Allah sun ce. Kuma duk kai su kawai. Da tunani ne kawai mu dan adam yau ya kai da ya ce tunani, ya ce tunani rubuta. To wannan tunanin shi a ilimi. Ba su na ce philosophy ba. Eh? Ya ce shi ko philosophy ne. Ta ce da yau ba wani abu. So kana da ilimi ko ga sai Allah da za a samu ilimi ne. Kuma za ka samu wanda za ka riƙe wa Allah ya raka shi kana da ilimi. Ina fata an gane. Amma wallahi kai ko ka kai professor. In an ka zo rabon gado ka, sai alƙali ya ce to ga kwalayen digiri, shi digiri na shi na farko a bakwai ya mutu na fi kuɗi miliyan 10. Masters ɗin shi miliyan 20. PhD ɗin shi na fi kuɗi miliyan 50. Duk cikin nan ga akwai mai lokaci, wallahi kowa ya sun 50,000 da kwali. Ko ba haka ba ne? A ce dai a zo a to kwalayen da ka tara, to kuɗi za a yi musu su ma kotu. Don haka digiri na farko ga kuɗin shi miliyan kaza. Ga gida can, ga digiri na, ka ɗauki wancan gidan ko ka ɗauki wani kwalin digirin. Wallahi tallahi wani mata shi a yagi shi na wuri. Haka ne ko ba haka ba ne? So Allah ka samu cikin masu hankali. Wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. To mu je, sai ya ce mi? Thumma hadhara Allahu al-mu'minin, sannan Allah ya tsoratar da mu'minai, ya tsawatar musu. Ya ce ku ji tsoro, ya tsoratar da su min ahli kitab, daga ahli kitab. Kai la yaktadu bihim, don kasu yi koyi da su. Fa yatruku dinahum, su ba addinin su, wa shara'i'ahu, su ba shari'o'in da Allah ya sauka musu. Fa qala, sai Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tattakhidhul Yahuda, kada ku riki Yahudawa wan nasara da kiristoci auliya masoyanku, tuwalunahum wanda kuke jibinta su, wa tuwaddunahum ko wanda kuke soyayya da su. Don mi? Domin almar'u ala dini khalili. Idan kun ka riƙe su masoya, soyayyar za ta ja ku zuwa ga talalabiya. To kada soyayyar ku da su ta ja ku ku haɗa ma wani rami, don su kullum da tsari suka tahiya, da manufa suke tahiya, ba su tahiyar banza. Ina fata an gane. Ba'dhum sashen su awliya'u ba'dhum, masoya sashe ne. Wannan da Allah ya ce musu sashen su masoya sashe ne, bai ci karo da zancen Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa aghraina bainahumul adawa. A ƙiyayyar su tana nan, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. In kaga an zo mitin sun taru, to taruwarsu da haɗin kansu wurin yaƙakku nan take. Ƙiyayyarsu ga addini guda ce, amma zukatansu tsakaninsu da juna to rarrabe suke. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ya gwada muna ya ce in ka gansu sun ɗunke wuri guda, to tahsabuhum jami'an, zaka aza da Ingila da America da Germany da Faransa, wallahi ƙawayen juna ne, masoya juna ne, masu yi ma juna fata alheri ne. A ba haka ba ne, ba haka ba ne, maƙiyan juna ne. Ai da sun ka zo Afirka wurin ƙoƙarin su kama su yi mulkin kamun kai, idan Faransa ta zo ta kama wuri, Ingila ka za ta kore su in wurin akwai damshi. Ce ta za ka dibi duk ƙasashen da Faransa ta mulka, ƙasashen Sahara ne. Ita ko Ingila sai ta dibi inda arziki ke zanen ta zo ta mamaye. Don haka ta hasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Amma in sun ka zo faɗa da ku, to yanzu kan ɗinke suke. Don mi? Domin dukkaninsu sun yi tarayya ga ƙiyayya da addinin musulunci. Shi yasa Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'd, sashen su majibinta sashe ne, bittihadihim fil kufri, saboda kadaituwar su a cikin kafirci. Kafirci shi ya haɗa kansu, ƙiyayya da ku ita ta haɗa su. Wa man yatawallahu minkum, duk wanda jibince su daga cikin ku, to inda bala'in yake fa innahu minhum, to lalle hushi yana daga cikin su. To da sai dai cikin wani mataki, to Allah ɗaya sani. In Allah ya saka cikin su hazuci, to bala'i babba ya cimma, don zaka mutu cikin su, a tashe ka cikin su. In Allah ya saka cikin su ba ga zuciya ba ga aiki, shi ma bala'i ya cimma. In an ka tashi gobe, Allah shi ɗaya sani, in ya ga dama shi ma azaba, in ya ga dama shi ya ma. Inna Allah, lalle Allah, la yahdi al-qawma adh-dhalimin, ba ya shirya da mutane azzalumai, bi muwalatihim al-kuffar, da jibinta suka kafirai. Allah ya ce fataral ladina fi qulubihim marad, amma fa kana ganin wa'annan da suke da rashin lafiya a cikin zukatansu, rashin lafiya ta munahuci. An gane? Don Allah cikin wani cayi fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Don haka shi rashin lafiya ta munahuci ita an mugoyar rashin lafiya. To za ka ga wa'anda ke da rashin lafiya, du'fun rauni, du'fu itiqadin, rauni na aqida, ka Abdullahi ibn Ubayy al-munafiq. In an ka zo buga mugun misali, sai a buga da mugun mutum. Allah kada ka samu cikin miyagu. Wa kullum an ka zo faɗin mutumin kirki cikin Yahudawa, sai a ce ka Abdullahi ibn Salam, kama Abdullahi ibn Salam. Shi kuwa an ka zo buga mutumin da ya ci amana addinin Allah a cikin musulunci, ya zama munafiki, sai a buga da dan Ubayyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kare mu daga hali irin halin Abdullahi dan Ubayyu. Shine nan da malam ya zo ya ce kamar aqidar su dan Ubayyu kenan, munafikai, almunafiq. Za ga masu raunin nan yusari'una fihim, suna gaggawa afkawa cikin su, fi muwalatihim, ga jibintar su. Yaquluna, suna cewa, mu'tadhirina anha, suna masu ba da uzuri, haba abin da yasa kuka ganin muna hulɗa da su, ai dole ce. Nakhsha an tusibana da'ira, muna tsoron Kewayen musiba ya cin muna. Idan aka ce da'ira, cycle, kewaye shine da'ira, an gane? To kewayowan musiba muha gudu, jadabin wari aw ghalabatin, ko kuma rinjaya. Wala yatimmu amra Muhammadin, kada wa zan mutanen ga musaba da su, shi kuma wanga da ya zo da sabon addini, addinin ga ya kare, mutanen ga su yi nasara kanmu, kun ga ƙasa ga sun rinjaye mu. Ina fata an gane. Ina maganganu su dan Ubayyu kenan, suna gwada ma mutane to abin da saƙon haga muna hulɗa da Yahuda, ko dai gara ana raba kawa, gara muna tare da su, muna tare da shi. Don in al'amari ne ya zo ya mutu har kaga ta wace, to waɗanda su za a barin mu da su. Ina fata an gane. Shine da'irat, kada ya wuce ko ya mutu ko abun ya wace, ya zo da sabon addini, ƙarshe su zo yanzu su adda raja, su adda nasara, su rinjaye mu. Ina fata an gane. To shine sai Allah madaukakin sarki ya ce fa asallahu, yana fayyuwa Allah an yi ate bil fatih, ya zo da buɗi, ya kusanci Allah ya zo da buɗi, bin nasr, da nasara, lin nabiyyi, ga annabin shi, ne zuhari dini, dan bayyana da addinin musulunci, a buɗe Makka, a buɗe ƙasashe, ko kuma ba ma buɗin ba, aw amrin min indihi, ko kuma Allah shi zo da wani al'amari na daga wurin shi, bi hatki sirril munafiqin wa iftidahihim, da tona asirin munafikai da kuma kunyata su. Yana yiwuwa Allah ya zo da wannan, fa yusbihu nadimin, su waye gari suna masu nadama, ala ma asarru fi anfusihim, akan abin da sun ka ɓoye cikin zukatansu, mina shakki, na shakku a cikin addini, wa muwalatul kuffar, da kuma jibinta kafirai. Allah na iya zuwa, ina fata an gane, ya ba annabi sallallahu alaihi wa sallama nasara, zo su yi da sun sani, ko kuma Allah ya tona musu asiri su kunyata. Allah ya gwada ma annabin shi wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne, ga sunan cikin sahu. Sai su koma suna da nasu ne, kuma haka na an yi ta. Tashi, kun ga jama'a, duk wanda an ka tayan bainar jama'a an ka ce tashi munafiki, ina ganin dai ai kunya duniya dai ai ya gama ta. Allah kai mu na tsari. To mu je gaba.
ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Malam ya ce wa yaqulu allazina amanu, an karanta da raf'a matsayin mubtada, ina fata an gane, istinaf, ko kuma an karanta, ko kuma yaqulu allazina amanu shine bidun waw, an karanta yaqulu da raf'a kuma babu waw, kuma an karanta da wawun da nasaba, wa yaqulu allazina amanu, ya zama atafi ga wancan na baya. Menene atafi? Shine sai su waye gari nadimina, wa yaqulu allazina amanu, su kuma su imani su ci. Ina fata an gane. Idan bala'in ga ya faru, an hakuyyata munafikai, wa yaqulu allazina amanu, sai masu imani su ce sashen su ga sashi, idza hutika ko kuma idza hataka satruhum, idan asirin munafikai ya tonu, ta'ajjuban akan mamaki, an ha gano wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne. Mu'minin ƙwarai sun ce a ha'ula'i allazina aqsamu billahi jahada aymanihim, kai wai ba waɗanga ba ne, ai waɗanga ne sun kai rantsuwa da Allah, iya rantsuwarsu shine jahada aymanihim, ƙololuwar rantsuwarsu shine ghayata ijtihadihim fiha, ƙololuwar ƙarshen ƙoƙarin su a rantsuwa, duka sun ƙure rantsuwarsu, sun ka ce innahum lama'akum, wallahi lalle su wallahi suna tare da ku, su ma mu'minai. In an ka tona amma munafikai asiri, sai mu'minai su komo suna hirar da juna, ce a'a, wai ba waɗanga ba ne sun kai rantsuwa da Allah cewa tare da mu suke ba? Su fa ne ka rantsuwa kullum, wallahi su ma mu'minai ne. Innahum lama'akum, sai Allah ya ce suna tare da su, suna rantsuwa tare suke da ku a cikin addini. Sai Allah bara ansa ya ce habitat a'maluhum, ai duk aikin su ya rushe, munafikai ne. Fa asbahu, suka waye gari, ma'ana asbahu saru, suka koma as-sayrura alayhi taqalu min halatin ila ukhra, sun ka ciranta, sun ka koma khasirin, suna masu hasara, fi dini, a ciki, fi duniya, a cikin addini, bil fadihati, da kunyata, wal akhirati, a lahira suka koma masu hasara, bil iqabi, da azaba. Allah kare mu. Mu je gaba.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka imani, man yartadda minkum, duk wanda yayi ridda ya koma baya daga cikin ku, an dinihi, daga barin addinin shi. Malam ya ce bil idgham wa quri'a bil fakk. Ana karanta man yartadda da idgami kamar da aron mai karanta ya ce man yartadda. Ya an ga dama a buɗe idgamin, dama idgami shigar da wani harafi cikin wani, hadha huwal idgham. Sai a karanta bil fakk, a karanta a ce yaya man yartadid. An gane? Ya ladina amanu man yartadid minkum an dini, shine fakul idgam, amma ma'ana guda. Duk wanda yayi ridda koma baya daga cikin ku daga barin addinin shi ilal kufri, zuwa kafirci. Ikhbarun, wannan ba da labari ne bima alima Allah ta'ala wuqu'ahu, da abin da Allah madaukakin sarki ya san da abu shaka za ta faru. Wa qad irtadda jama'atun ba'da mautin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wasu jama'a sun yi ridda bayan rasuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai kabilu na Larabawa da suka yi ridda, waɗansu ma sun kai rashin arziki sun bi annabawan ƙarya. To duk wanda ya ridda daga cikin ku daga barin addinin shi, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, daga sannu Allah zai zo, an gane, da waɗansu mutane, badalahum, musayarsu, yuhibbuhum, wanda Allah na son su, wa yuhibbunahu, kuma su suna son Allah. Shin ƴan uwa musulmi, kun ga duk wanda ka son Allah, Allah na so ne, ya iyaka arziki. To Allah ma bai ce suna son Allah, Allah na son su ba, ba haka ya ce ba. Cewa yuhibbuhum, shi Allah yana son su. In kai ka son Ubangiji, yana yiwuwa son kai zan an yi muwafaqa daidai kaka taya, kuma yana yiwuwa ya zan kana bi Allah kana so ne amma ta mugun hannu. Tir Allah ka muna tsari. Wallahi tallahi in ka bi wani dijjal cikin dijjalai ya gwada maka hanyar Allah ce, akwai wata, ashe ba hanyar Allah ba ce, hanyar wani shaidani ne na wata ƙasa shine ya aza ka gare ta. An samu mummunan matsala ko ba a samu ba? Wallahi an samu mummunan matsala. Kai kana ganin aljanna zaka, an gwada maka da ka mutu ma aljanna za a sa kai, tun ma kana duniya dan aljanna ma kake, ko ba kana haka cewa ba? A cikin wannan al'umma banda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wallahi babu wanda zai baka aljanna ya ce maka kai dan aljanna hake da garanti. Duk wanda ya faɗa maka haka nan mayaudari ne, makaryaci ne, kuma azzalumi. Wallahi ƙarya ya kai, wallahi ƙarya ya kai. Ko shi bai samu ko maka ne balle santa ka. So in ka za ka musulunci, ka bi musulunci, ka bi Allah da ma'aikin Allah sak. Duk ƴan liƙe-liƙe da kame-kame a je su. Wa'annan su asubul wanda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subul. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya zana hanya ɗoɗar, sannan ya komo yi waɗansu. Wannan da ya liƙe da ita don shi gwada cewa kowace ba ta zama mugunya hanya sai an liƙa ta ga musulunci. Da mai ita gehe ya koma ya abi ta, za a gano a amma sai ya komo Yana faɗa ma kalmar shahada, amma wallahi ba ita a cikin zuciya ta ba. La ilaha illallah bai ma gano ma mi an ma'anarta ba, bai ma gano menene a ilahu ba, ni aka nufi da ilahu. Babu abin bauta da gaskiya sai Allah, bai ko gano wannan ba. Ah, to wanda ya ja ka zuwa ga bauta wani kuma ya ce maka la ilaha illallah, ya gane kalmar? Su Abu Jahal su ma hishi sanin la ilaha illallah. Da su da aka ce la ilaha illa ta sun ka a ja'ala al-alihata ilahan wahidan. Yanzu ya sanya duk abubuwan bauta su koma ilahu guda. Shi ko wanga ya wadi la ilaha illallah, amma ga alihatu gaba ne, ga kabarin wani, ga kabarin wani, ga kabarin wani, ga kabarin wani. Wani ma ka ce mini an ka je da su ga kabarin wata, sai ce waga ƙasa ta ƙasa kaza ce, wuri ka ɗiba ta kuna, sai suna ɗiba ƙasa suna zuba cikin baki. In ƙauya sun ka zo, sai a ɗebo ƙasa a zuba ga bokiti, a zuba mata ruwa, ana ba su suna sha. Haba jama'a, jama'a, wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Allah ya karɓa addu'an manzon shi: Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Allah, kada ka sanya kabari na ya zama wani gunki da ake bauta. Allah da ya tashi ya tsare kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya, duk duniya ga yanzu wanda addarai sama da shekara 700 babu wanda ya ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sama da shekara 700, sama da shekara 700 babu wanda ya ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ali Samudi mai littafin Alwafa'ul Wafa shina cikin mutanen da Allah ma'azziki sun haƙa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na karanta littafin shi, na karanta rubutun shi da kwatancin da yayi da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Sai ga wani ya zo ya an ɗauko ga waya wani wuri an mai kwalliya kamar zinari, sai a ce a kabarin hayan halitta. Wallahi ƙarya ce. Sama da shekara 700 babu wanda kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ɗaki yake wanda bai da ƙofa, bai da taga, kuma da irin dutsen da an ka gina ɗakin Ka'aba an ka gina wurin. Ina fata an gane. Wanga shekaru 700 fiye da haka nan wurin yake ruhe. Samudi ma da ya ga wurin ya faɗi cewa wurin ne ya tsuha, an ka samu caguwa. Hukuma gwamnati wani lokaci ya faɗi duk wanda an kai, an ka zo gyara har ya shiga. Ya ce kaburkan guda uku da kashi kana isko su sun ɗan faɗa, ƙasa ta ɗan taso. Ya ce wurin bai da ƙura ko kaɗan, saboda ni an rufe ɗaki kamar haka, yayi gini sama, sannan an rufe ba ƙofa ba taga, za a wurin ƙura. Ya ce ga alamunsu, ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga na Abubakar, ga na Umar. Kuma tun lokacin an ka ruhe shi, kuma da an ka ruhe shi har yanzu wurin bai sake samun matsala ba. Duk wanda zai zuwa ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a Madina, tsakanin shi da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai katanga uku mafi karanci. Ko ni girman mutum, ko shugaban ƙasar Saudiya, sarkin Makka, in ya tayi daga waje ne zai tsaya wurin wannan gidan, ya ce shi ne ya tsaya, bai san yadda wurin yake ciki ba. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsare shi daga abota mashi. So amma mutane a zo mutum a yi kabari ne, a zo a yi ta abu, wannan wallahi ba musulunci ba ne. Ka je baki a za ka ga kabarin da ya yi kabarin wannan mutumin da aka bauta ma. Kabarin Usmanu radiyallahu anhu yana baki a gahili, wanda kaga makabartar kwata haka nan makabartar baki a take. A wurin akwai sama da sahabi 10,000 kwance. Su Fatima radiyallahu anha tana wurin, ɗayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wasu ƴaƴa ne duk suna wurin kwance. Su Aisha matan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk suna wurin kwance. Ahlul Bait suna wurin kwance. Khalifa a musulunci mafi daraja cikin al'umma, in ka ɗebe bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Abubakar shine mai daraja ta farko cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Umar mai daraja ta biyu. To su suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗakin da yake. Uthmanu yana baki a gahili. In ka ce zaka isko Uthmanu gahili, ba mai ɗiba ƙasar kabarin Uthmanu. Babu wani waliyin Allah wanda ya kai darajar Uthmanu wanda kabarin shi yake gashi gahili banda Uthman. Ina fata yan uwa an gane, amma ba a ɗiba ƙasar kabarin Uthmanu ana sa gaba. Na roƙo Allah mu ɗauki sarki ya samu wannan karatu albarka.
Ubangiji Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya. Na ga Malam Jamilu yana so shi magana shi an sagaran. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kana mi? Ah, to.
A daidai lokacin da malam ya gabatar da tafsiri, mun samu shugaban a darakta na yan agaji na jihar Zamfara, Malam Awal Gwan, mishi barka da zuwa, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya maida shi gida da shi da 'yan tawagar shi. Sannan wata goya Allah ta kawo sadaka Alƙur'ani ƙwara biyu, tana neman aima mahaifanta addu'a. Allah ta'ala ya gafarta musu, ya suna su ne kuma suna rayuwa, Allah ya sa su gama duniya lafiya. Allah ya saka alkhairi, Allah kuma ya mai da kowa gida.
Ba da ta cire da addu'a.
Eh, ga darakta ma ya sa ba darakta ya ce wani abu.
Wuri da addu'a.
Sai ya yi addu'a.